Hassan Makeup ya tada rikici da ma'aikatan hotel a Saudi. Rikicin Lawan Triumph ka iya jefa Kano cikin masifa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine goganku Hassan Makeup ya tayar da rikici da ma'aikatan hotel a ƙasar Saudiyya. Hassan Makeup dai ya ɓallo daru da kuma rikicin ne tun bayan da ya zargi waɗannan ma'aikata ba sa yi masa goge-goge da share-share a hotel ɗin nashi. Sannan kuma da wasu kayan maƙulashe da ake sakawa Hassan Makeup ba sa canja mai, sun bashi da tun tsohon wanda ya zo ya samu agun. Lalle dai Hassan Makeup ya yi alawade da waɗannan, sannan kuma ya nemi da su yi aikinsu. Kana kuma Hassan Makeup ɗin ya bayyana cewa duk wani kuɗin da yake biya kowane rana yana biyan naira miliyan 3 da 'yan kai a kowane kwana ɗaya da yau a wannan hotel, amma babu yadda za a yi ya zo shi suna mai irin wannan cin kashi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku sha dariya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Eh, ku gyaggyara. Baiwa a biya ku kuɗi har wajen na ce a gyara. Baiwa a kullum ana ba da kuɗin ɗaki wajen miliyan 3.2 miliyan kuma a ce ba a gyara ba. Wallahi a gyara ko ina da ko ina. Eh, a gyaggyara ko ina. Ai dole ne. Miliyan 3.2 miliyan fa. Wallahi a gyara ko ina da ko ina. Bari ɗauki wani ƙin kwasa biyu ko? Dan ba a ba ku miliyan wajen uku. Ka sawo. Ku ka sabo wallahi kwanda in zubda shi. A shara. Ku zo ku tattare, wallahi miliyan 3 ba wasa ba ce kawai. Kun wancan kun zuba sabbi? Wancan abu. Wannan wallahi ku zuba mun sabo. To. Eh, wannan an zuba sabbi ne.
Sunnes coffee, coffee mate.
To aka kalli wannan na shashanye sa ka kawo wasu. Wasu za a kawo. Ku gyara gurin da kyau da kyau wallahi. Ku gyara maza maza. Ku gyara su maza, miliyan 3.2 ba wasa ba ce kawai. In ɗauki wa'innan kin salloli na ko. Ku gyara mu ko ina da ko ina. Ko ina ku gyara mu. Gyara mu ko ina da ko ina. Ikon Allah, wai ni ne Hassan yau, ni ne wai a Maka. Ni ne a Maka. Makka ma ɗaki kusa da Ka'aba. Wanda abin da tun da uwata ta aini ban taɓa tsammanin, tun da nake ban taɓa tsammanin ni daga gare ni ban taɓa tsammanin ma ni zan zo Makka ba. Wai ɗaki kusa da Ka'aba ni Asan. Dan Allah jama'a kowa annabi salati. Ga ni ga Ka'aba jama'a. Wanga otal ɗin shi ya hana a ga Ka'aba. Gashi nan kuna ga mutane suna ta dawafi. Kuna gani? Sai na kwana 5 cir a nan gurin. Kwana 5 zan yi cicif. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Allah mishi ibadun mu. Jama'a, da tara gashi da aski wanne ya min kyau? In kun ce in tara gashi to, in kun ce in rinƙa barin kaina a haka, wallahi sai in rinƙa barin kaina a haka. Masha Allah, mu da Allah sai godiya. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, kai masha Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Lawan Triumph ka iya jefa jihar Kano a cikin masifa. Malam Lawan Triumph da ya kira ruwa inda wasu abubuwan da ya bayyana mutane da dama suka caccaki abun da yi kan zargin da ake masa na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle waɗannan abubuwa su ne suka karaɗe shafukan sada zumunta inda ake ta cece kuce kan wannan abu. Lalle muna fata dai Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya da kuma malamai da a daina tsawwala wasu abubuwan, ganin yadda wannan abun babu inda zai kai mutane sai zuwa ga halaka. Domin duk wanda zai taɓa mutuncin manzon Allah ya kamata a san matakin da za a ɗauka a kan shi, in ma na a mai bayani ne ya shiryu ko kuma a hukunta shi. Amma kar a bar abun ya tsananta har a zo a ci lokacin da zai zamana an kasa sa wa mutane haƙuri da kuma juriyan zama da juna. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Kai, ina mamakin wasu daga cikin malamanmu na Izala. Dan me za ku rinka wannan maganganun? Ai maganar da mai girma dubuti gwamna yayi magana yayi bisa gaskiya, bisa doron amana. Lokacin Sheikh Malam Abdul Jabbar aka yi amfani da siyasa, Baba Dan Audu ya yi amfani da siyasa, aka yanke wa Abdul Jabbar hukuncin da ba shi ya kamata ba. Yanzu Lawan Triumph ya zo ya wannan mummunan alkaba'i, ku zo kuna wani mitin kuna wani kare shi. To muna son mu gaya wasu daga cikin malaman nan na Izala.
Duk wannan faffarkar da duk wannan mitin ɗin da za ku yi da duk wannan iwace-iwacen da za ku yi, billahi lazi kuna yi ne a ihun banza, kuna magana ne a magana banza. Kun kasa kare janabi na manzan Allah, kun fito kuna kare Lawan Triumph. Ba magana siyasa za mu yi amfani da ita ba. Muna son mai girma gwamna doro za a yi bisa na shari'a maganar da wannan Lawan Triumph ɗin yi, a zartan mai da mummunan hukunci. Billahi lazi duk duniya ba su da hujjar da za ta iya kore wannan magana ta Lawan Triumph. Lawan Triumph, ka bisa kayi kuskure cikin rudani, dama yaro ne mai rawar kai bai kakkan ba. Mun sha gaya muku, tamkar jaki ne ka ɗoro mai dakon Alkur'ani amma ba zai iya karantawa ba. To haka ilimin wasu daga cikin malaman nan na izala yake. Me amfanin kare Lawan Triumph? Ka fito kayi kuskure, girman kai da mutakabbiranci ya hana ka fito ka nemi tuba ga Allah, ka nemi afuwar al'umma. Kullun tunaninka ka tada yamutsi, ka tada fitina. To da yardar Allah muna son mu ga muku ma wasu daga cikin malaman izala, hakan ku ba za ta cimma ruwa ba. In ma kwangila kuka karɓo, in ma me kuka karɓo, kuma yan musu da kwangilarsu. Da yardar Allah Kano ba za ta taɓa zama cikin rudani ba. Ba ku isa ku ba ya kai ni me dan jarida. To ai malaman, wasu daga cikin malaman izala irin su Lawan Triumph ɗin nan, ai harka suke ta me za su ci. Sun mai da addinin fa siyasa, sun mai da addinin kasuwanci. Kullum tunanin su me za su ɗauko su raba kan jama'a. Me ya amfanin karatun wannan Lawan na Triumph? Ka fito don ka yamutsa al'umma. Dubuti gwamna, muna tare da kai 100% kuma muna sa ido mu ga mara kunyan mutumin da zai fito ya kalubalanci bai girma dubuti gwamna.
Idan kai mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma ƴan uwa, kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar ci baya ne ga manzon Allah. Amma mu ne muke kwaikwayo, mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaran ba. Yan uwa, kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba, ya zo bayyana ma wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi. Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi, a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi, annabi Muhammadu ka gani. Don Allah, in ba jin haushin Malam Lawan ba, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba tsakani da Allah? In uwa, idan har kishin ka na annabin kishi ne na gaskiya, ba kuma tsana ce ka sa wa Malam Lawan akan maganarsa ba, yanzu wanda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi, annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba?
To ma sauraro, ana muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Hassan Makeup ya tada rikici da ma'aikatan hotel a Saudi. Hassan Makeup dai ya zargi ma'aikatan hotel ɗin da ƙin yi masa share-share da goge-goge, sannan kuma ba sa gyara mai gun, sun bar shi kara zube, sannan kuma duk wasu kayan maƙulashen da ake ta saka mai ba a gyara mai, sannan kuma ba a canja masa sabbi, an basa da tsofaffi, duk ya shanye su ma sun lalace. Kana daga nan kuma Hassan Makeup ɗin ya zarge su da ƙin kula da shi yadda ya dace. Sannan kuma Hassan Makeup ya koka kan irin tsadan gurin naira miliyan 3 duk kwana ɗaya, amma kuma babu biyan buƙata. Wanda hakan ne fa sa Hassan Makeup ɗin ya yi alawari da su kamar yadda kuka gani a faifan bidiyon. To kana daga nan kuma kun ji cewa rikicin Malam Lawan Triumph ka iya jefa Kano cikin masifa, domin ko a halin yanzu abubuwan sun fara wuce gona da iri, inda mutane da dama suka fara shiga cakwakiya kan abubuwan da ke faruwa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu tattara inamu inamu, amma kafin ku fece ku danna mana subscribe.